170. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, yau 24 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan huɗu, bakwai ga watan huɗu miladiya ta 2021, a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafi mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan mashhuri al-Imam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 172 cikin wannan littafi, wanda muna cikin babin ko fasili na 74, wanda yake magana akan sallamawa hukuncin Allah da ƙaddararsa bayan mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya riƙi abin da aka yi umarni da shi na sabubba. A wancan darasin mun karanta hadisin Abu Huraira, al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, wa fi kullin khair, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wa la ta'jiz, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha kana kadha wa kadha, walakin qul qadrullahi wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amal ash-shaytan. A wani hadisi mun fassara shi, gabar ƙarshe ta rage, inda yake cewa fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza. Wato bayan duka ka riki kowane irin sababi, ka ainihin yi iya bakin ƙoƙarinka wajen neman abin da zai amfane ka da gujewa abin da zai cutar da kai, shine ihris ala ma yanfa'uk, abin da duk zai amfane ka na duniya ko na lahira, ka yi iya bakin yinka kuma ka nemi taimakon Allah, baka nuna kasawa ba da gajiyawa. To idan wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin faruwarsa da kai ya faru wanda ba shi kaso ba, to kuma kada ka dawo kana nuna cewa akwai wata dabara ce da baka yi ba, da ka yi ta da abu bai samu ka ba. Wato duk abin da za ka yi ka riƙe sababi, to ka sani kuma Allah subhanahu wata'ala shine musabbibul asbab, shine yake zartar da wannan sababin, shi ya ce ka riƙe kuma shi ya ce ka nemi taimakonsa duk kai. To Allah subhanahu wata'ala wani lokaci ya san abin da baka sani ba, zai iya yi maka abin da ba shine kai kake buƙata ba. Kana iya san abu, kana iya kin abu ya zama alkhairi gare ka, kana iya kuma san abu ya zama sharri gare ka. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana iya maka akasin abin da kai kake so ko kai ta ƙoƙarin ka ga ka samu ko ka gujewa. To in haka ta faru, to sai ka sallama wa kaddara, sai ka sallama wa hukuncin Allah. Kada ka riƙa hangen cewa akwai wata dabara ce da a ce ka yi ta to abin ba zai faru ba. Shine fala taqul law anni, ya ce wa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka bayan bazlus al-asbab, bazlul juhud, bayan duk ka iya ƙoƙarin ka sai wani abu ya same ka, fala taqul, to kada ka ce law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, da ai kaza na yi to da kaza kaza ne zai faru.
Ma'ana ka riƙa ganin cewa wannan ƙaddarar da ta faru kana da hanyar da zaka kauce mata, kai ne dai baka yi abin ba, da ka yi da ka iya kauce ma wannan ƙaddarar. To kaga wannan rashin sallama wa ƙaddarar Allah ce. A shi mumini ana san idan wani abu ya same shi to ya sallama ƙaddarar Allah. Ba a ce da farkon al'amari ya zauna ya shantake ya zuba ido ya ce yana jiran ƙaddara ba. A yayi iya bakin ƙoƙarinsa kamar yadda hadisin ya nuna. To amma idan ƙaddarar ta zo, nan ne mumini yake sha bamban da wanda ba mumini ba, musulmi yake sha bamban da wanda ba musulmi ba. Idan ƙaddarar ta auku to kuma sai ya sallama mata. In asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza. Idan wani abu ya faru kuma kada ka dawo kar ka ganin cewa da kayi kaza da kaza kaza ne zai faru. Walakin qul qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Abinda zaka ce shine kaddara ce ta Allah, abinda ya ga dama kuma shi ya aikata. To wannan shine at-taslimu li qada'illahi wa qadrihi. To anan ne musulmi yake samun ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wata'ala, yake samun daraja da matsayi a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, yake sha bamban da wanda ba musulmi ba. Ya san cewa kullu shay'in bi qadarillahi bi taqdirillah, kowane abu da taqdirin Ubangiji ne. Yudabbiru al-amr, shine yake jujjuya al'amari, shi yake tsatsara su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wannan laulau din da zai riƙa faɗa ba alheri bace gare shi a cikin irin wannan yanayi. Fa inna law taftahu amala shaytan, domin law tana buɗe aikin shaytan. A law da a ce, da a ce shine law. Harfu limtina lil wujud. Da a ce kaza to da kaza ne zai faru. Law ba wai an hana amfani da ita bane kwata-kwata, sai dai tana zuwa da ma'anoni ne daban-daban. Akwai inda take zuwa da ma'anar labari, bi ma'anar khabar. Kana ba da labari ne kawai ka yi amfani da ita, ka ce lau ja'ani fulan la akramtuhu, da wane ya zo da na girmama shi, da na karrama shi. Kaga wannan labari kawai kake bayarwa, wannan babu matsala. Duk muna amfani da a ce kaza, da ai da ka zo da ka same ni a gida, ai da ka gaya min da na zo, wannan duk babu matsala. An gane wannan mujarradul khabar ne, mujarradul ikhbar ne, wannan ba ita ce ke da matsala ba, ba wannan lauɗin ce take buɗe aikin shaidan ba. A kamar yadda Allah yake cewa walau aradul khuruja la addu lahu udda. Kaga ai amfani da law anan aikin shaidan aka buɗe. A'a, Allah yana bada labarin munafikan nan da a ce sun so fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yaƙi, da tuntuni sun yi masa tanadi. Kaga labarin ake bayarwa ba wani abu ake yi ba. Akwai kuma lau inda za a amfani da ita ana nufin tamanni alkhair, ka yi burin wani abu na alkhairi, ka yi burin wani abu na alkhairi, ka ce da a ce zan samu kaza, da na aikata abu kaza da kaza. Ka ce da a ce zan samu maɗuɗin kuɗi, da na gina katafaren masallaci. Kaga wannan tamanni alkhair ne, buri ne kake na alkhairi. Kaga da a ce anan ba ta da matsala, ba aikin shi da take buɗewa ba. Kamar hadisin Abu Kabshat al-Anmari da yake cikin Musnad Imam Ahmad, ce innama ad-dunya li arba'ati nafar. A ciki kun ga har da wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi dukiya, ya bashi dukiya, afwan, ya bashi ilimi, bai bashi dukiya ba, ya bashi ilimi, wato ilimin sanin Allah da tsoron Allah, amma bai bashi dukiya ba. Sai kuma ya ga wani wanda Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimin tsoron Allah, yana ta aikin alkhairi, yake cewa law anna li mala fulan la amiltu mithla amali fahuma fil ajri sawa, huwa wa niyyatuhu fahuma fil ajri sawa. Sai ya ce da a ce ni ma ina da dukiya irin ta wani, da na yi aiki irin nashi. Annabi ya ce to ya ci albarkacin niyyarsa, sun samu daidaito a lada. To kaga lauye amfani da ita amma ta alkhairi. To kaga wannan ba ita ce taftahu amalar shaytan ba. Amma lau wacce mutum zai riƙa magana domin ya riƙa kokowa da kaddarar Allah, to wannan ita ce mai matsala.
Kamar wadda ya buɗe mana babin da ita cikin maganar kafirai da suke cewa, abin da munafukai da suke cewa ‘yan uwansu cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Sai da a ce suna tare da mu, ba su fita sun yi tafiya tafiyarsu ba, ba su fita yaƙi ba, to da ba su mutu ba ko kuma da ba a kashe su ba. Kaga anan wani abu ne suke faɗa na ganin cewa akwai hanyar da za a iya kauce wa wannan ƙaddarar ta Ubangiji, kuma ana faɗarsa ne cikin damuwa da ɓacin rai, ba wai kawai labari ba, a'a, ana faɗa ne cikin damuwa da ɓacin rai. Tun ya riƙa ganin da a ce kaza ne, ai da haka bata faru ba. To wannan ita ce ba a so. To shine yace fa inna law taftahu amala shaytan, domin law za ta buɗe ƙofar shaytan, za ta buɗe aikin shaytan. Aikin shaytan shine kullum ya ga ya sanya baƙin ciki da damuwa a cikin zuciyar mumini, ya sa masa damuwa. Allah ce innaman najwa min ash-shaytan liyahzuna alladhina amanu. Yace ganawar nan daga shaytan ne dan kuma masu imani su yi baƙin ciki. A wata ƙira'a liyuhzina allazina amanu, dan ya bakanta ma waɗanda suka yi imani. Saboda haka shaidan yana daga cikin manufofinsa manya-manya dangane da mumini shine ya gan shi cikin baƙin ciki da damuwa. To lauɗin nan tana buɗe ƙofar shiga damuwa, ka riƙa ganin abu ya faru da a ce kaza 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 da ka kauce wannan abu. Saboda haka sai ka zauna cikin damuwa da ɓacin rai. To daga nan kuma abubuwa sai su yi ta tahowa, har ma ya kasance mutum yana ya'taridu ala qadarillah, yana nuna jayayyarsa da ƙaddarar Allah. To shi yasa aka ce tana buɗe aikin shaiɗan. A dukkan wani abu da aka jingina shi zuwa ga shaiɗan alama ce ta cewa ya kai matuƙa ga muni, ba shi da kyau. Duk abin da aka ce aikin shaiɗan ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sifanta sha'anin giya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Allah ce innamal khamru, kawai giya, wal maisir da caca, wal ansab wal ansab wal azlam wal ansab ko wal ansab wal azlam da ainihin gumaka da kuma kibau na ainihin abinan caca, rijsun min amali shaitan, ce kasanta ne daga aikin shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance shi domin ku samu rabauta. To kaga sai Allah subhanahu wataala ya jingina waɗannan ayyuka miyagu cewa aikin shaitan ne, aikin shaitan ne. Saboda ka duk abin da aka jingina shi zuwa ga shaitan aka ce aikin shaitan ne, to alama ce ta cewa ya kai matuƙa ga muni. Shi yasa aka ce kada ka ci da hagu, kada ka sha da hagu, domin shaitan ne yake ci da hagu ya sha da hagu. Wanda yake nuna maka cin da hagu da sha da hagu mummunan abu ne, tunda aka jingina shi zuwa ga shaidan, aka ce shaidan ne yake yi. Aka ce kada ka tafi da takalmi wari ɗaya, takalmi wari, tafiya da takalmi wari ɗaya aikin shaidan. To duk abin da aka ce amalu shaitan, to wannan daidai yake da a ce abin nan mai muni ne matuƙa, ka nisance shi, saboda babu alkhairi tare da aikin shaidan, babu alkhairi cikin abin da ya zanto aiki ne na shaidan. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. وعن عوف بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى بين رجلين، فقال المقضي عليه لما أدبر: حسبنا الله ونعم الوكيل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يلوم على العجز، ولكن عليك بالكيس، فإذا غلبك أمر فقل حسبي الله ونعم الوكيل. An karɓo daga Auf ibn Malik al-Ashja'i, annabi sallallahu alaihi wa sallama qada bayna rajulain, yayi hukunci tsakanin wasu mutane biyu. Faqala al-maqdi alaihi lamma adbar, sai wanda aka yi hukuncin a kansa bayan ya juya da baya ya tafi, sai yake cewa: hasbunallah, Allah ya isan mana, Wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, nabi da ya ji sai ya ce, inna Allaha yalumu ala al-ajzi, Allah yana zargin bawa akan gazawa, akan kasawa. Walakin alayka bil kaisi, sai dai na hore ka da ainihin dabara ko da ainihin wayewa. Fa idza ghalabaka amrun, idan wani al'amari ya rinjaye ka, faqul, sai ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ya isa mini, madalla da abin dogara shine Allah. A wani hadisi Abu Dawud ya fitar da shi, Nasa'i fi amal al-yawm wal layla, Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Kabir duk sun fitar da shi. Wasu malamai sun raunana hadisin da wani rawi a cikin sanadinsa da ake kiran shi Saifu Shami, cewa majhul ne, wato ba a san wane ne shi ba, saboda haka aka raunana sanadin hadisi. To amma Saifu Shami an samu daga cikin malamai wasu sun yi magana a kansa, kamar Al'ijli a cikin Kitabu Thiqat yana cewa tabi'iyyun thiqa, cewa tabi'i ne kuma amintacce ne. Hakanan Ibn Hibban ya ambace shi a cikin littafin Thiqat, hakanan Ibn Khalafun a cikin littafinsa Thiqat shi ma ya kawo shi. Saboda haka akalla wannan a ce da shi hasan, hadisin sa a ce da shi hasan. Saboda haka hadisi ne hasan. Abin da yake cewa shi wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama wasu mutane biyu sun zo suna rigima tsakaninsu, suka zo gaban shi sallallahu alaihi wa sallama don yayi hukunci tsakaninsu. Yayi hukunci gwargwadon abin da ya bayyana gare shi, don daman wannan shine aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka kawo hukunci, to gwargwadon abin da ya bayyana gare shi na hujjoji, akan haka zai yi hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, kuma ko da ya san wani abu Allah ya sanar da shi dangane da wannan, to a shari'ance ba zai hukunci da iliminsa kawai ba. Akwai ƙa'idoji da aka shimfiɗa na yin hukunci, wanda yake da'awa ya zo da hujjojinsa. Ina da'awar wani ina bin shi kuɗi, to kawo hujja. In babu hujja, wanda ake ƙara ya yi rantsuwa. Wancan ya kasa kawo hujja, to kai ka rantse cewa baya binka kuɗi. In ya rantse shi kenan. In ya ƙi rantsewa, sai a mayar da rantsuwar gurin wancan, ce to kai da ka kawo ƙaransa ya kasa rantsewa cewa ba ka bin shi kuɗi, kai za ka rantse kana bin shi? Ɗaya zan rantse. Sai rantsuwa, sai ya cancanci abin da yake da'awa. Wannan su ne matakan farko na alƙalanci na shari'a. To idan mutum ya zo ya kasa bayyana hujjarsa, aka juyar da akalar abin gurin wancan, shi kuma ya rantse, shi kenan za a yi masa hukunci. Shi wannan tunda ya kasa bayyana hujjarsa, ko da a haƙiƙanin al'amari yana da gaskiya, galiba zai ɗauki gaskiya ya bashi ba, saboda hujjarsa ba ta bayyana ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar wa masu kawo ƙara a gabansa, ya cewa kuna zuwa ku kawo ƙara a gabana, tana yi wa ɗayanku ya fi iya ya fi baki, za su ce doki mai baki ya fi gudu, ya fi iya magana. Fala'alla ahadakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba wani daga cikin ku ya zanto ya fi iya kaudi da zaƙin magana da iya magana, hujjarsa tafi bayyana. Ni kuma in masa hukunci gwargwadon yadda na ji bayanansa, wancan kuma ya kasa bayani. To ya sani fa in abin nan da na bashi ba haƙƙinsa ba ne, to wuta balbalce na bashi. Wannan shi yasa malamai suka ce to hukuncin alƙali baya halatta halal, haram baya haramta halal. Saboda in abu haramun ne, dan alƙali ya maka hukuncin cewa ka ci, ba shi zai halatta maka shi ba. Annabi shi kansa ya ce in ka san baka da gaskiya amma ka zo ka haƙiƙance kai ta bayani har na gamsu na baka gaskiya, to ka sani cewa abin nan da na baka ka ci, wuta ka ci. To kaga ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya hukunci tsakanin wasu mutane biyu, a bawa mara gaskiya gaskiya, mai gaskiya kuma a bashi rashin gaskiya.
To amma wanda aka ba shi gaskiya alhalin ba shi da gaskiya, kai ya zaci cewa magana ta ƙare a nan, akwai wata shari'a a can da ba wata ƙumbiya ƙumbiya. To cikin irin haka ne waɗannan guda biyu suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna rigima tsakaninsu. Annabi sai ya hukunci, aka ba wa ɗaya daga cikin shi rashin gaskiya. To shine da ya juya, shi yana ga kamar yana da gaskiya amma kuma an ba shi rashin gaskiya, shine sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallah kamar ka ce Allah ya isa, Allah ne abin dogara ta. Mano yana ganin kamar an ba shi rashin gaskiya alhalin shi ne gaskiya, to Allah ya isan masa. Sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi ya ji shi sai ya ce inna Allah yalumu ala al-ajz, ay yalumu al-abd ala al-ajz. Allah yana zargin bawan da yake kasawa, yake nuna gazawa, ma'ana kai ka kasa ba da hujjarka. Shi kansa wannan abu ne da bai kamata ba, ya kamata ka dage wajen ka faɗi hujjarka, amma ka kasa fito da bayanin, ka kasa fito da hujjojinka, ka yi abin da za ka zama abin zargi. Sai ya ce walakin alaika bil kais, ka zama mutum mai wayo wanda kana da dabarar da za ka iya bayyana kanka, amma ba kawai ka yi sororo ba sai an gama hukunci kuma ka ce hasbunallah, Allah ya isa. Ba haka ake so ba, sai ka iya bakin ƙoƙarinka. Wannan shine abin da babin yake koyarwa, al'akhdhu bis sabab. Sai ka yi riko da sababi, duk yadda ka san za ka fito da hujjarka a fili a gane sai ka yi. Amma haka kawai ka tsaya kawai ka zira ido, kuma sai an yi hukuncin da ba shi kake ganin daidai ba, kuma ka je kana hasbunallah. Sai annabi ya ce da shi inna Allah yalumu ala, Allah na zargin bawansa akan gazawa, akan kasawa, ya kasa yin katabus. Sai ce walakin alaika bil kais. Al kais shine at tayaqquz wal intibah wal hazm. Ce na hore ka ka zanto mai wayo, mai jajircewa, ka zama a faɗake, idan kai buɗe, ba haka kawai ka ɗauko abubuwa kuma ka kasa bayanin kanka ba. Sai ce fa in ghalabaka amrun, to idan ka yi iya bakin iyawarka, duka wani abubuwa da zaka kawo ka kawo, amma abu ya fi ƙarfinka, to a nan ne sai ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. An gane? Saboda haka ba a yarda komai kawai ka sallama ba kai tsaye, ba za ka yi wani ɗan katabus ba, ba za ka wani kazar-kazar ba da an ɗauko abu Allah ya isa, je ka Allah ya isa, je ka Allah ya isa. Ba a san haka. Sai kai wani kazar-kazar, kai wani katabus. Idan ka ga cewa ka ci karo da wasu gumaguman duwatsu gaban ka ba yadda ka iya, to anan sai ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. To wannan shine sallamawa da abin da ya zama maka kaddara, amma ba'da al-akhdh bil asbab, bayan kai iya baki iyawarka wajen riko da sababi. To shine abin da wannan hadisi yake nunawa. فنهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن يقول إن جريان القضاء ما يضره ولا ينفعه. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يهانا متم bayan hukuncin Allah ya riga ya gudana, ya faɗi abin da zai cuce shi ba zai amfane shi ba. Abin da zai cuce shi kamar lau anni fa'altu kaza kana, kaga wannan cutar da kansa yake, domin yana buɗe wa kansa aikin shaidan. Wala yanfa'uhu, ko ya faɗi abin da ba zai amfane shi ba, kamar hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ba ka yi wani katabus ba ka ce hasbi Allah, ya kamata ka yi iya katabus ɗinka, ka yi wani abu. Abin da bawa yake bahaushe yake ta tashi in taimake ka, to ka tashi ɗin, amma ba ka zauna ka jibe a guri guda kuma ce a taimaka maka. To shine ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana bawa ya faɗa lokacin da hukuncin Allah ya riga ya gudana, ma ya durruhu, ya faɗa abin da zai cutar da shi, wala yanfa'u, ba zai amfane shi ba. Wa amarahu an yaf'ala min al-asbab ma la ghina lahu anhu, ya kuma umarce shi da cewa ya aikata sababban da suka zamo masa babu makawa da su, wato dole ne sai ya yi riko da su.
Saboda dukkan wasu sabubba wanda aka sanya su a matsayin sabubba, to ya ƙoƙari ya ga yayi riko da su. Sannan fa in ajazahu alqada'u, to idan hukunci ya riga ya fi ƙarfinsa, kaddara Allah ta riga ta fi ƙarfinsa, qala hasbi Allah wa ni'mal wakil, to a nan sai ce Allah ya isan mun, madalla da abin dogaro Allah. Fa idza qala hasbi Allah, idan bawa ya faɗi hasbi Allah ba'da ta'ati ma umira bihi min al-asbab, qalaha wa huwa mahmud. Bayan yayi duk abin da zai yi na sabubba, to in ya ce hasbi Allah ya faɗe ta yana abin yabo. A nan ya yi abin da za a yaba masa bayan ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya mai da al'amarinsa kuma ga Allah, ya mai da al'amarinsa ga Allah. Wa idza ajaza wa taraka al-asbab wa qalaha, amma idan ya nuna gazawa, ya nuna kasawa, ya ƙi riko da sabubba, ya zo yana cewa Allah ya isa mun, qalaha wa huwa malumun bi tarki al-asbab, to a nan ya faɗi hasbunallah ko hasbi Allah yana abin zargi. Shi ne ma'anar inna Allah yalumu ala al-ajz, yana faɗarsa akan yana faɗarsa amma yana abin zargi a gurin Allah subhanahu wataala. Dan menene bai tashi yayi wani katabus ba? Bi tarki al-asbab allati iqtadatha hikmatullahi azza wa jalla, da barin sababban da hikimar Ubangiji ta riga ta hukunta. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa sababban nan saboda wasu hikima, saboda wasu hikimomi. Ku riko da sababban nan da Allah subhanahu wataala ya hukunta wani abu ne wanda yana ɓangare na yin abin da za a yaba maka. Allah subhanahu wataala ya ce fa'budhu wa tawakkal alayhi, ka bauta masa ka dogara da shi. Dogaro ga Allah shine al-akhdhu bil asbab wa tafwid al-amr ila Allah, shine at-tawakkul. In an ce at-tawakkul ana nufin ka riƙe sababi ka mayar da kuma al'amari ga Allah. Ka riƙe sababi sai ka sakarwa Ubangiji kuma komai bayan ka yi iya naka. Wannan shi ake cewa tawakkali. Aka ce tawakkali ba ana nufin ka shantake ba, ana nufin ka yi iya naka ƙoƙarin sai ka ce to ba ƙoƙari na ba ne, ba dabara ta bace, Allah sai abin da ka so. Ka kuma sallama wa Ubangiji shi kuma ya maka duk abin da ya riga ya hukunta. Wannan shine at-tawakkul, shine at-tawakkul. Ba kamar yadda wasu daga cikin marubuta kamar Abu Hamid al-Ghazali cikin Ihya Ulumuddin karanta babin tawakkali, maqamin tawakkali, sai nuna tawakkali shine gaba ɗaya ka saki asbab, gaba ɗaya ka zubar da asbab, ka ce Allah zai maka, shine tawakkali. Saboda haka ya kasa maqamin tawakkalin har wajen hawa uku. Akwai na koli, akwai na tsakiya, akwai na can wanda shine na can ƙarshe na ƙasa. Ce tawakkali ya misalin sai ce tawakkali wanda shine mafi ƙarfin tawakkali, in ji Abu Hamid al-Ghazali, kamar ka tashi ka niƙi gari ka kama hanya za ka yi tafiya cikin dokar daji ba guzuri, ka kaɗa guzuri, la ka ɗau ruwa wala ka ɗauki abinci, kawai ka danna ka shiga daji a haka, kawai ka jira, kawai in Allah ya abinda Allah ya rubuta zai zo same ka. To yace wannan shine ƙololuwar tawakkali. Wannan shine ƙololuwar tawakkali. Kace duk wanda zai yi kukan yunwa bayan kwana 40 ya koka, to wannan bai cancanta ba, a bashi ba zai iya tafiyar ba. A kwana 40 ya ce yunwa, to wanda ya gama da kansa, ba zai iya tafiyar ba. Ya ce mai bi masa a mataki shine wanda zai shiga masallaci ko gurin ibadarsa ya keɓance da kansa ya fita neman ci ko sha. Kawai Allah ya jefa soyayyarsa a cikin zukatan mutane su riƙa kawo masa abin hannunsu don su samu kusanci da Allah. To wannan shine shi kaga wannan ai ya shigo cikin jama'a, bai kai wancan cikin dokar daji yake, kaga wancan ya fi jefa kansa halaka, amma wannan shi bayyanar jama'a yake, mutane kuma za su iya tausaya masa.
Saboda haka ya ce wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku shine wanda idan ya samu ba zai aje ba. Ya ce to wannan shine matakin su sayyidina Abubakar. Su ne a ƙasa. Sayyidina Abubakar ba bayan an sa shi khalifa ma har ya fita nema, to kaga ai bai shiga na biyu ba. Lokacin da aka naɗa shi khalifa ai ya fita kasuwa, je ya daga abubuwan sayarwarsa ya kasa. Sai na Umar, Abu Ubaida ibn Jarrah suka biyo shi, ya khalifa, kana khalifa musulmi kuma ka zo kasuwa? Ya ce a to ba zan ba iyali na ba ci ba sha. Aka ce a'a, ka dawo, sai a yanka musu albashi a baitul mali a riƙa ba da abincin su. To da haka suka dawo da shi ya zauna. To ya ce to wannan matakin na ƙarshe shine na irin su sayyidina Abubakar. To ko annabi yana ajiye shi kansa a cikin littafin nasa ya kawo hadisi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana ajiye wa matansa abincin shekara. Saboda haka wannan tawakul ne, tawakul ne. Lokacin sayyidina Umar akwai mutanen da suka riƙa zuwa daga Yaman hajji ba guzuri. Aka ce kuya kuke tahowa hajji? Ba Allah ce fa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku zo ba hajji ba guzuri, suka ce mu masu dogaro ne ga Allah. Ce a'a, ku dai masu shantakewa ne dai kun dogaro da mutane. Ya hana su. Saboda haka wannan ba shine dogaro, at-tawakkul shine al-akhdhu bil asbab ma tafwid al-amri ila Allah. Saboda haka rashin waiwayen sabubba, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, rashin ruko da sabubba qadhun ne fi shar'i wa khurujun anil aql. Kana sukan shari'a ne, sannan kuma kana fita daga abin da duk masu hankali suka yarda da shi. Duk masu hankali sun yarda kowane abu Allah sun yi masa sababi. Komai za ka yi, kana za ka yi noma, sai ka zo ka tanadi ƙasar noma, ka yi shuka, ka kula da shukar nan, sannan ka girbi amfanin noma. Amma haka kawai ka zauna a gida ka ce kai noma kake so ka yi, kuma kana son ka ga amfanin gona a gidanka, baka tanadi ƙasar ba, baka je ka noma ta ba, je ka shuka ba. Kaga wannan masu hankali sun san hauka ne. Kana jin yunwa ka ci abinci, da haka sai ka ji ƙoshi. Kana son ‘ya'ya ka yi aure. Wannan shine abin da aka sani, hanyar abin nan, hanyar da masu hankali suka abin nan. To wannan shine duk mutumin da zai watsar da sabubba akan cewa ba sabubba ba ne, Ibn Taymiyyah ya ce wannan akwai matsala a hankalinsa. Mutum mai cikakken hankali ya san cewa komai yana da hanyar samunsa. In ka bi hanyar ka same shi, in ka saki hanyar ba za ka abin nan ba. Saboda kowane abu Allah ya sanya masa hanyarsa. To wannan shine abin da wannan babin yake karantar da mu. To sai ce al-fasl al-khamis wa sab'un, fasli na 75, fi jawami'i min adiyati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'awudhatihi la ghina lil mar'i anha, wanda yake nuna, wanda yake magana akan wato addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗanda suke tattaro komai da komai, suka tattaro alherin duniya da lahira, da ta'awuzatihi, neman tsarinsa, la ghina lil mar'i anha, waɗanda mutum ba zai wadatu gabarin su ba, ba zai wadatu gabarin su ba. To a nan zai faɗi addu'o'i ne daban-daban daban-daban na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kamar wannan khatima ce ta littafinsa. Bayan ya gama gaya maka guri kaza ga addu'ar da ake, guri kaza ga addu'a, guri kaza ga addu'a, to kuma a nan sai ya zazzabo maka wasu addu'o'i wanda suke tattare da alkhairi mai yawa a cikin su, cikin 'yan takaitattun jumloli, wanda in kai guda ɗaya ƙarƙashinta abubuwa ne da yawa, ka roƙi abubuwa da yawa amma a cikin 'yan kalmomi 'yan kaɗan. Eh, gashi nan mun shiga. Eh, mu shiga, mu shiga mana, me muka me ha a za mu shiga, mun ba shiga. قالت عائشة: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يحب الجوامع من الدعاء ويدع ما بين ذلك. Asali shi wancan babin ƙarashi ne dama, wannan shine babin da za mu tashi. To kuma Muka karasa wancan mun yi sati wajen uku a cikinsa. Qalat Aisha, Aisha radiyallahu ta'ala anha tace kana annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabi ya kasance yuhibbu al-jawami'a min ad-du'a, yana son addu'o'i da suka tattaro abubuwa da yawa, wato dunkulallin addu'o'i. Wa yad'u ma baina zalika, yana barin abinda suke tsakanin wannan, wato wanda ba wannan ba. A wata ruwaya wa yad'u ma siwa zalika. Wannan hadisi sahihi ne, afwan, hadisi ne hasan. Abu Dawud ya fitar da shi, Imam Ahmad, Tayalisi, Ibn Hibban ya inganta shi, Al-Hakim ya inganta shi, amma sanadinsa akwai maula li Sa'ad inda Imam Ahmad ce maulan li Sa'ad. Akwai, afwan, ba shi muke magana ba, shi hadisin Aisha. Hadisin Aisha sahihi ne, ba shi da matsala. Hadisin musnad da zamu shine hadisin Sa'ad, ba mu karanta shi ba. Wannan hadisi na Aisha yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana son addu'o'i waɗanda suke a dunkule, amma ƙarƙashin su akwai abubuwa da yawa. Ce inda zaka duba addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam duk haka suke. Zaka addu'a ce takaitacciya, amma kuma in ka duba ƙarshen ta abubuwa ne. Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaiba maghfiratik wal ghanimati min kulli wal ghanimati min kulli khair wal salamati min al ithm wal ghanimati min kulli khair wan najata min wal fawz bil jannati wan najata min an nar. In ka duba za ka ga waɗannan kalmomi ne a taƙaice, amma ƙarshen kowace kalma in ka ɗauka ka shiga fasa ta sai ga abubuwa da yawa a cikinta. Mujibatar rahmatik, mujibati rahmatik, abubuwan da za su sa in samu rahamarka. Allah, ina roƙonka abubuwan da za su sa in samu rahamarka. Kaga dukkan ayyukan alkhairi sun shiga. Duk wani aiki na alkhairi da idan kai zaka samu rahama ya shiga ƙarƙashin mujibati rahmatik. Saboda haka kaga ayyukan sallah, azumi, zakka, na farilla, na nafila, duk wani abin da zaka yi. Wa azaiba magfiratik, azaiba magfiratik su ba mujibati magfiratik, abubuwan da za su jawo gafara, abubuwan da za su jawo min gafararka, abubuwan da za su jawo wa mutum gafarar Allah da yawa. Kaga ya roƙe su a dunkule, Ubangiji subhanahu wataala ya hore masa su. Sannan wassalamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli bir, da ya samu ganima. Ganima shine al-ikthar, yawaita dukkan wani aikin alkhairi. Albir, kalmar bir tana nufin duk wani abu mai kyau. Allah ya bashi, ya hore masa aikata duk wani abu mai kyau. Kaga duk wani abu mai kyau ya shiga ƙarƙashin bir. Salamata min kulli ithm, ya kubutar da shi daga dukkan wani zunubi babba da ƙarami, na ɓoye da na sarari, wanda ke tsakaninsa da Allah ko tsakaninsa da mutane ko tsakaninsa da kansa, duk ya shiga ƙarƙashin wal fawza bil janna, da rabauta da gidan aljanna. Aljanna cike take da abubuwa da yawa, in ka shige ta ka samu waɗannan abubuwa da aka ce suna cikinta. Wan najati minan nar, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Saboda haka kaga takaitacciyar addu'a ce, amma ta ƙunshi abubuwa da yawa. In ka ce zaka tsaya ka yi filla filla, dalla dalla, ba zai yiwu ba, ba za ka iya ba ma. To annabi yana son irin wannan addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka bani mai kyau a duniya, Allah ka bani mai kyau a duniya. Saboda haka duk wani abin da ka sani a duniya mai kyau ne ya shiga cikin hasana. Allah ya baka dukiya ta mai kyau, Allah ya baka gida mai kyau, ya baka abin hawa mai kyau, ya baka mukami mai kyau, ya baka mata. Saboda haka duk ya shiga cikin mai kyau. Kuma Allah subhanahu wataala duk ya san me lokacin da kai sujjada ko ka dago ko kake rabbana atina fid dunya hasana, ya san hasanar da kake magana. Saboda haka addu'a ce kai a dunkule, amma Allah ya san me kake so a ciki.
Wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka bani hasana. Kaga tun daga kuɓuta daga zaman kabari, kuɓuta a mahshar, a wajen hisabi, wajen ƙetare siradi, shiga aljanna da abin da duk yake cikinta, duk kalmar hasana duk ta shiga. Ci wa qina azaban nar. Shi yasa Anas duk addu'ar da zai yi sai ya cika da wannan. Anas ibn Malik duk sanda zai addu'a to sai ya ƙara da wannan. Saboda me? Saboda irin abin da ta tattaro. To annabi yana son irin wannan addu'o'i. To kuma duk addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, in ka bi su haka zaka same su. Zaka same su sun tattare abubuwa da yawa. Shi yasa abin da Nana Aisha take faɗa kenan. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbul jawami'a min ad-du'a. Yana son addu'o'i wanda suke abin. Shi yasa ba karamar asara ne mutum zai wa kansa ba a ce baya haddace addu'o'in annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ƙoƙari, addu'o'in annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da tsawo galibin su, gajejjeru ne. Kai ƙoƙari ka riƙa haddace su, saboda wacce ka haddace to addu'a ce wanda yafi kowa sanin Allah ya yi ta, ya fi kowa kuma sanin ta yaya za a marere cewa Allah. Kai dai da za ka marere cewa Allah baka san ya za ka yi ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya san waye Allah, ya san ya ake yaban Allah, ya ake roƙonsa, me ya dace a roƙa. To in ka haddace addu'arsa to duk wannan alherin da yake cikinta ka roƙe shi, ka yi wannan addu'ar. Saboda ka haddace addu'o'in annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya fi ka yi ƙoƙarin, ba haramun ba ne kai ma ka yi naka, amma dai na annabi sallallahu alaihi wasallam ka gabatar da shi, ya zama shi ne farko. Amma za ka goya da naka sai ka goya daga baya, amma dai ka kiyaye na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yad'u ma bayna zalika, abin da ba wannan ba, abin da ke tsakanin wannan, wato addu'o'in da ba su kai wannan ba, wato waɗanda ba su ƙunshi abubuwa dunkulallu na alkhairi ba, annabi sallallahu alaihi wasallam yana barin su. Wa fil musnad wan nasa'i wa ghayrihima anna sa'dan sami'a ibnan lahu yaqulu allahumma inni as'aluka al-jannata wa ghurafaha wa kaza wa kaza wa a'udhu bika minan nari wa aghlalaha wa salasilaha. فقال سعد رضي الله عنه: لقد سألت الله خيرا كثيرا وتعوذت من شر كثير، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: سيكون قوم يعتدون في الدعاء، وبحسبك أن تقول: اللهم إني أسألك من الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله ما علمت منه وما لم أعلم. A cikin musnad na Imam Ahmad da sunan Nasa'i, musnad na Imam Ahmad da sunan Nasa'i, Abu Dawud da Abu Ya'la da sauransu sun fitar da wani hadisi daga Imam Ahmad. An rawaito shi daga Maulan li Sa'ad an Sa'ad, a wata ruwaya daga Ibn li Sa'ad an Sa'ad. Maulan li Sa'ad ba a san waye ba, waye shi maula Sa'ad din ba, kamar haka yake a cikin musnad Imam Ahmad. A cikin sunan Abi Dawud, Ibn li Sa'ad dan Sa'ad. Sa'ad yana da 'ya'ya, yana da Amir, yana da Mus'ab, yana da Ibrahim, dukkaninsu amintattu ne. Saboda kowanne daga cikinsu aka ce ba ka da matsala, in dai dan Sa'ad ne to ba ka da matsala. Amma maulan li Sa'ad ba a san waye ba. To shi yasa wasu suka illanta ruwayar da wannan. Akwai hadisin Abdullahi ibn al-Mughaffal, shi ma kwatankwacin wannan ne. Abdullahi ibn al-Mughaffal ya ji wani ɗansa yana addu'a, yana cewa: ya Allah, ka shigar da ni aljanna, abin nan, ka shigar da ni aljanna, abin nan ta dama, ka bani katan gida na aljanna fari. Allahumma adkhilna aljannata wa adkhilna alqasr al-ayman min aljanna. To yana neman aljannan ma a wani gida fari, waye waye waye. Sai ya ce da shi: ɗana, wannan abin da kai azarbaɓi ne a cikin addu'a, i'tida ne a cikin addu'a. Na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a samu wasu mutane za su zo nan gaba suna wuce iyaka cikin sha'anin addu'a da cikin sha'anin tsarki.
To wani hadisi shi ma hadisi ne tabbatacce, hadisi Abdullahi ibn Mughaffal, shi ma na cikin Musnad Imam Ahmad. To wasu suka tashi wannan hadisi da wancan cewa abinda wannan hadisi ya kunsa shine abinda wancan hadisi ya kunsa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai yakunu qaumun ya'taduna fi du'a, za a samu wasu mutane waɗanda suke wuce iyaka cikin sha'anin addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya hana a wuce iyaka cikin sha'anin addu'a. A wannan hadisi Sa'ad ya ji ɗansa yana addu'a, Allahumma inna as'aluka aljanna, ya Allah ina roƙonka aljanna, wa ghurafaha, da benayenta, wa kaza wa kaza, yana ta zanawa, ina roƙonka aljanna da benayen cikinta da itatuwan cikinta da kayan marmari da naman tsuntsaye da waye da yana dai ta wasu bayanai na aljanna da abubuwan da yake so aljanna. Sannan ya dawo, a'udhu bika minan nari, ina neman ka tsare ni da wuta, wa aghlalaha, da kukumanta, wa salasilaha, da sarƙoƙinta, da kaza ɗinta da kaza ɗinta. Yana ta faɗa irin masibun da suke cikin jahannama. Allah ka tsare mu daga wannan, ka tsare ni da kaza da kaza da kaza da kaza. Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ji ɗansa yana wannan, sai ce laqad sa'alta Allah khairan kaseeran wa ta'awwadta min sharrin kaseerin. Ka roƙi Allah subhanahu wata'ala alkhairi mai yawa, ka roƙi shi aljanna da ɗakunan cikinta da kaza ɗinta da kaza ɗinta, duk ka roƙe shi. Sannan ka nemi tsari daga sharri mai yawa, ka nemi tsarin Allah daga wuta da sarƙoƙinta da kukumanta da waye da waye da macizanta, duk ka roƙi Allah ya tsare ka daga wannan. To amma wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a, za a yi wasu mutane nan gaba da za su riƙa wuce iyaka wajen addu'a. Wato yana so ya ce da shi wannan abin da kai yana iya shiga cikin al-i'tida'u fil du'a, domin aljanna abubuwan da suke cikinta ba su da iyaka. In ka roƙi Allah aljanna, ka roƙe shi duk da abin da ke cikinta. In ka tsare nemi tsarin wuta, ka nemi tsarinsa daga dukkan abin da yake cikinta. Saboda baya buƙatar ka yi ta faɗar su filla filla, dalla dalla, daki daki, baya buƙatar wannan. Wannan wuce gona da iri ne cikin sha'anin addu'a. Sai ce wa bihasbika an taqul, ai ya ishe ka kawai ka ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, Allah ina roƙonka dukkanin alkhairi, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wanda na sani da wanda ma ban sani ba. Saboda duk wani alkhairi da ka sani da wanda baka sani ba, ka roƙi Allah gaba ɗaya. Sannan wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, ina kuma neman tsarin ka daga sharri gaba ɗayansa, wanda na sani da wanda ban sani ba. Ce kan ka haka ka kai dunkulalliyar addu'a wacce ta ƙunshi duk abubuwan da kake so ka faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a roƙe shi, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ce innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roƙe shi kuna masu ƙasƙantar da kai kuma a ƙasa-ƙasa ba tare da ɗaga murya ba. Innahu la yuhibbul mu'tadin, lalle shi baya son masu wuce iyaka. To malamai suka ce wannan aya tana nuna cewa wuce iyaka a cikin addu'a Allah baya son shi, tunda baya son masu yin shi. Duk abin da Allah baya son masu yin shi to baya son abin. Duk abin da Allah baya son waɗanda suke yin shi to baya son abin. Saboda haka Allah baya son al-mu'tadin, don haka baya son al-i'tida fi du'a. Wannan aya a siyaƙin addu'a ne Allah ce innahu la yuhibbul mu'tadin, a cikin maganar addu'a ce tunda farkon ta ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Saboda haka innahu la yuhibbul mu'tadin duk da cewa ta ƙunshi dukkan wani iya ƙetare iyaka, duk wata ƙetare iyaka Allah baya son ta. Amma a cikin farkon abin da zai shiga shine abin da ayar aka taho da shi akan ta, wanda siyaƙin ayar zo akan ta ce addu'a. Saboda haka duk abin da zai zama al-i'tida ne fi du'a Allah baya san shi, Allah baya san shi. Mafi girman al-i'tida, wuce iyaka cikin addu'a, ka roƙi wani Allah abin da ba mai iya maka shi sai Allah, wanda shi ne shirka da Allah. Ka roƙi wani Allah, annabi ne, mala'ika ne, salihi ne, wane ne shi, ka roƙe shi ya maka abin da Allah ne kaɗai yake yinsa. Ka roƙi arziki, wani ya maka arziki ba Allah ba. Ka roƙi wani ya baka lafiya ba Allah ba.
Ka roƙi wani ya baka haihuwa ba Allah ba. Ka roƙi wani ya dawo maka da wani naka batacci ba Allah ba. Waɗannan ayyuka ne da Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake yin sa. Wanda zai yi wannan, babu shakka ya kai matuƙa, kusan shi ne fi kowanne cikin masu ƙetare iyaka wajen addu'a. Wa man adallu mimman yaɗu min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ce wa man adallu, wai wane ne yafi bacewa? Wato duk cikin batattu ba wanda ya kai shi bacewa. Mimman yaɗu min dunillah, wanda zai kira wani ba Allah ba, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, wanda ba zai iya ansa masa wannan kira ba har alkiyama ta tashi. Duk abin wanda zaka roƙa yayi maka arziki ba Allah ba, to har alkiyama ta tashi kana roƙon banza, dan ba zai iya maka ba. Haka nan in lafiya ce ba kare ita, kan roƙi wani ya baka lafiya ba Allah ba, to kana roƙon banza har alkiyama ta tashi ba za ka samu wannan abu ba. Wa hum an du'aihim ghafilun, su basu ma san kuna yi ba. Kuna roƙon, kuna roƙon, ba ku sani ba. Ku je kaburra ku ta roƙon na kwance cikin kabari, ku ce waliyi ne, shehi ne, ba su ma san kuna yi ba. Su ma ta kansu suke. To wannan shine mafi girman al-i'tida'u fi du'a, ta'addanci a cikin addu'a, roƙon wani ba Allah. Sannan yana daga cikin al-i'tida'u fi du'a mutum ya roƙi Allah, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala abinda aka haramta, abinda Allah ya haramta, shi ya riƙa roƙon Allah ya bashi wannan. Kamar karuwa ta roƙi Allah ya kaci ciniki, ko ɓarawo ya roƙi Allah ka harka. Kaga abin da Allah ya haramta kake roƙon, ko kai roƙi Allah ya baka dama ka yi wata tafiyar da zaka saba Allah a can. To wani al-i'tida ne fi du'a. Allah ya haramta abin kuma ka yi roƙi Allah ya baka iko a kansa, ya baka dama ka yi zalunci, ya baka wani Allah ka roƙi Allah ya baka wani mukami don ka yi sata misali. Wannan i'tida ne fi du'a. Haka nan mutum ya roƙi Allah abin da ya san cewa Allah baya yin sa ga mutane, baya daga cikin sunnar Allah, baya daga cikin adar Ubangiji. Kamar mutum ya roƙi Allah, ya Ubangiji ka sa in dawwama a duniya. Kaga wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, Allah ka dawwamar da ni ka mutu. Kaga wannan i'tida ne fi du'a. Ko Allah ya ɗauke masa buƙatawa ta ɗan adam da ji baya son ya ci ya sha ko ya shaƙi iska. Allah ka cire min son cin ci da sha da shaƙar iska, in ji ni bana buƙatar, kuma kana mutum, to sai dai mutuwa za ka yi. To kaga wani i'tida ne fi du'a. Ka roki Allah ya sa ka riƙa tashi sama kamar tsuntsu, kamar tsuntsu kawai kana yawo duk inda zaka. In zaka tafi Saudiya sai dai kawai amma biza, shi ma saboda biza ma watakila in akwai ba sai ka tsaya ya kwado ba aiko. To kaga wannan i'tida ne fi du'a, Allah ba ya san wannan. Haka nan daga cikin suwarul i'tida, su'alullah ma la yaliqu bis-sa'il. Mutum ya riƙa roƙon abin da shi bai dace da shi ba, shi ya san ba matsayinsa ba ne. Mutum ya riƙa roƙon Allah ya bashi matsayin annabawa. Allah ka bani matsayin manzan Allah, manzannin Allah, annabawan Allah ko mala'iku. Wannan itida ne fi du'a. Mutum ya roƙi Allah ya bashi matsayi na annabi. Akwai waɗanda suna yin wannan, ba sai mun faɗa ba. Haka nan roƙon Allah ba ƙasƙantar da kai, roƙon Allah ba wani tawalu'u. Ka ce na san inda roƙe shi dole ya mun, dole ya mun. Allah cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Sai yake nuna maka cewa rashin tadarru'i a cikin addu'a itida ne. Rashin ƙasƙantar da kai da marerece a gaban Allah ta'addanci ne. Kamar yadda ɗaga murya fiye da kima lokacin addu'a, ɗaga murya da kwakwazo, shi ma yana daga cikin itida. Domin shi ma ya zo a ayar wa khufiya, ce ka ƙasa da muryarka, ka yi ƙasa da muryarka. Iznada rabbahu nida'an khafiya. Amma kai ta ƙara kana ɗaga sauti Wai addu'a kake, wannan Allah baya son shi, wannan shi ma na cikin al-i'tida. Sannan roƙon Allah bima lam yashra, ka roƙe shi da abin da bai shar'anta shi ba. A baka wasu ruddai waɗanda za a ce ka yi, ka tashi cikin dare ka yi kaza sau 10, sau 20, sau kaza, a baka wani adadi, ko a ce sai ka yi wasu raka'o'i ka yi su. Wannan addu'a ce wadda Allah bai shar'anta ta ba. In kai wannan ka shiga cikin al-mu'tadin, ka shiga cikin wanda suka yi ta'addanci a addu'a. Hakan yana daga cikin al-i'tida fi du'a, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya la'anci wani mumini ko ya wulaƙanta wasu muminai. Wannan shi ma al-i'tida ne fi du'a. Ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tozarta muminai, ya wulaƙanta su, kamar yadda Sa'id ibn Jubair yake cewa la tad'u 'ala al-mu'mini wal mu'minati bish-shar, kada ka kuskura ka riƙa yi wa mumini ko mumina mummunar addu'a, ka ce Allahumma akhzihi ko Allahumma la'anhu wa nahwu zalik. Ka riƙa ce Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka la'ance shi, da ire-iren wannan. Ce fa inna zalika udwan, yin wannan ta'addanci ne a addu'a. Haka nan ka riƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala haƙƙin da ba naka ba, haƙƙin da ba naka ba, ka riƙa roƙon Allah ya ƙwace na wani ya baka. Wannan ittida ne fi du'a, haƙƙin da ba naka ba ka roƙi Allah ya Allah subhanahu wata'ala ba ya zaluntar kowa. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. To wannan duk yana daga cikin suwarul i'tida fi du'a. To shi yasa yake cewa za a samu wasu mutane suna wuce iyaka cikin addu'a. Wasu za mu ga da yawa daga cikin masu addu'a wasu cikin wannan harka suke ta i'tida fi du'a, ko a roƙi Allah da abin da Allah bai shar'anta ba. Wannan yana nan da yawa, a ce in ka tashi tsakar dare ka yi ya latifu kafa kaza, ka yi kaza kaza kafa kaza, da ka kalli gabas ka juya baya, ka yi waye ka yi waye, za ka samu biyan buƙatarka. Wannan i'tida ne fi du'a, Allah baya son wannan, baya son masu yin shi. Yanzu yana nan yayi yawa a social media ɗin da ga an turo shi, ba waɗanda suke tafar waɗanda abubuwa ake cin kasuwa su irin mata, irin mata. Sauraka wannan duk yana cikin ta'addanci a addu'a, ta'addanci a addu'a. A zo take tambaya wai haihuwa take so, sai aka bata addu'a ce kamar alhamdu alhamdulillah ce, amma an rubuta ta an daddatsa haruffan, alif daban, lamun daban, ha'un daban, a haka aka ce kuma addu'a ce. Ce bata Qur'ani aka yi kuma a ce addu'a ce, batawa aka yi, lalata rubutun alqur'ani aka yi kuma an ce miki addu'a ce. Saboda haka wannan duk suna cikin addu'a. Shine abinda annabi ce sai kunu qaumun ya'taduna fi du'a, za a samu mutanen da za su zo suna wuce iyaka cikin sha'anin addu'a. To za mu tsaya a nan, Malam Kasim, za mu tsaya a tsakiyar babin. Babin yana da tsawo, ko ma yaushe muka fara shi to ba zai karu ba a ranar. Yana da yawa, duk kusan wasu addu'o'i ne da ya tattara. Wannan kuma shine karatunmu na ƙarshe, sai kuma bayan Ramadan insha Allah. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.